الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu tarin albarka, muna muku fatan alkhairi baki ɗaya. ‘Yan uwanmu a faɗin duniya, ‘yan uwa na musamman majalisar zikir nisa sunna, fatayata sunna, Allah subhanahu wa ta'ala ya amshi ibadodi, Allah kuma ya ataƙi riqabinmu daga wuta ya rabbal alamin. Allah ya yanta mu a wannan wata masu albarka. ‘Yar uwa, ki bani kaɗan daga cikin lokutanki, ki bani ‘yan mintuna, aro ne nake so kaɗan. Allah subhanahu wa ta'ala ya baki iko, ya baki ladan saurare. Na fito in tunasar da kaina da ke akan wannan tunasarwa da na yi mata suna kaifa nastaqil 10 ayyam, akhir ayyam min Ramadan. Ya zaki yi amfani da wannan damar ta wannan kwanan 10 na ƙarshe, ‘yar uwa, wannan dare da muke ta lalime a cikin shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya bani iko, ya baki iko, mu yi amfani da wannan dama da wannan lokuta wanda kwana 10 ne kacal ko 9 ma. ‘Yar uwa, kada in yi wasa, kada ki yi, mu yi amfani da daman nan mu ƙara kora shetan daga cikin al'amarinmu. Daman dai da izinin Allah yanzu mun mishi nisa insha Allah, dan muna yini da azumi a bakinmu, kuma Allah ya amshi ibadodi kowanne da kwai ilaƙar da gare shi, da kwai ƙissar da gare shi tare da Qur'an, kowanne da kwai ƙissar da gare shi da ambatan Allah. Allah ya amshi ibadodi dai baki ɗaya ya rabbal alamin. ‘Yar uwa, ina miki albishir na wannan lokaci, kuma ina miki barka, kuma mu gode ya Allah subhanahu wataala da ya nuna mana muka doso ƙamshinta, muka doso ƙanshi kaɗan daga cikin wannan dare na 20, wanda shine in Allah ya yarda masu itikafi za su fara. ‘Yar uwa, wannan dare da Allah subhanahu wataala ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, ya kuma maimaita ya ce wa ma adraka ma Lailatul Qadr, ko? Allahu akbar. ‘Yar uwa, sannan kin ji fa bayani inda yake Allah ya ce mana Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Wannan alf shahr in, ‘yar uwa, ba lalle ba ne zan yi wannan shekaran a duniya, ba lalle ba ne zaki yi su. Malamai sun lissafa wannan, an kirgo shi alf shahar kenan shekara 83. Ni in ban manta ba kamar har da watanni 4 aka. ‘Yar uwa, me ya sanar da ke cewar zaki kai wannan shekarun? Baicin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana ya ce a amar ummati ma baina 60 wa 70. ‘Yar uwa, wannan shekara 83 in banda daren Lailatul Qadr ne a ciki. A wannan kwanakin 10 kacal ne zaki samu wannan daraja, ki samu wannan ɗaukaka. Ya ke mai tarin albarka, kada ki wasa da wannan dama. In kin san kin farrata, kin yi hasara baya da suka fice, ki ƙoƙari ki gyara abubuwan da suke gaba. Innamal a'mal bil khawatim. Ki bar shi khitamuhu misk. Allah ya ce wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ki yi ƙoƙari mu yi riga rige, yar uwa. Kullum muna faɗin wa juna Allah ka haɗa mu a jannatul firdausi. Jannatul firdausin nan mun mata shiri, ko kuma muna kwance a gurin mu muna neman jannatul firdausi. To laƙadan ba aikin mu ba ne zai saka mu, amma kuma dole sai mun kwatanta, sai mun yi aikin kuma mu nemi Allah subhanahu wataala qubul ya amsa. Allah kuma da rahmarsa zai saka mu a cikin jannatul firdausi insha Allah. Yar uwa, Allah subhanahu wataala ya kuma cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Wannan dare na Lailatul Qadr Allah subhanahu wataala ya kira shi dare mai albarka. Albarkan da take cikin wannan dare menene? Allah ya ce subhanahu wataala tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha. Aka ce wannan ar-ruhu fiha in shine mala'ika Jibril, wanda a duka shekara yar uwa a wannan rana yake saukowa. Da haka yar uwa, kada ki yi wasa, kada ki farratar. Ki ji hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama inda yake ce mana Man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Allahu akbar. Yar uwa, falala Allah tana bin mu duk inda muke. Allah yana bin mu da rahma duk inda muke, sai dai in mun kiya. Na addu'a ce aka ce in kin ci abinci kika ce alhamdulillahi allazi at'amani hadha at'am wa razaqani min ghairi hawlin minni wala quwwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Dan aiki kaɗan ƙalilan sai ki ji an ce an yafe miki abin da kika aikata daga cikin zunubinki. Yar uwa, wannan albishiri ne akan mu bayu na Allah. Mun kasance bayu ne masu kurakurai, masu saɓan Allah subhanahu wataala. Amma kuma ga falalolin Allah nan suna bin mu, suna gewaye da mu, sai da in kin kiya kin cuci kanki yar uwa. Ya ke mai tarin albarka, ki yi ƙoƙari wannan dare 10 da za mu tunkaro su, ki yi ƙoƙarin sallah, kada ki yi fashi yar uwa. Ambatan Allah subhanahu wataala, karatun Qur'ani, sadaka ce. Yar uwa, kada ki bari ki yi asara kaɗan daga cikin wannan lokuta masu ɗaukaka masu albarka, ko da da sadakar dariya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Mun yi muku a faɗakarwar baya ana ayyaman ma'dudat, mun sanar cewa kar ku yi wasa da wannan sadaka. To kuma yanzu sai a ce ki ƙara, daman dai an san kina yin ƙoƙari a matsayin ki na mummuna, kina ƙoƙari duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ki yi ƙoƙari ki yi koyi da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ke mai tarin albarka, wannan kwanaki 10 ya kamata mu raya su da ibada, tunda abin ya zo mana cikin sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana innaha fil ashr al awakhir min Ramadan wa inna autar al ashr ya ce arja min ghayraha. Fa ya ce mana fa altamisuha fil ashr al awakhir min Ramadan, altamisuha fi kulli watra. Ya ke mai daraja, kin yi da azumi a bakinki, kina ambatan Allah, kina karatun Qur'ani, tasbihi kike, istighfar kike, musamman istighfar yar uwa mu rinka hada shi da siƙar istighfar, kuma muna hada da na tuba. Mun istighfari da Allah, mun nemi tuba, astaghfirullah wa atubu ilayh. Kina aiki yankan albasa kike, mun dai gaya muku a baya, malaman mu kuma suna yin bakin ƙoƙarin su, astaghfirullah wa atubu ilayh. Ya ke mai tarin albarka, kada ki bari kaɗan daƙiƙa ɗaya ta fice miki, minti ɗaya ki yi asarar shi a cikin wannan wata mai albarka, musamman wannan kwanaki 10 da za mu tunkaro su, musamman wannan hali da muke ciki, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kama mana ɗauki, ya rafa'a mana. Allah ka wanke mu, ka kwashe mana wannan abin da ya addabe mu ya rabbal alamin. Wannan dare kadda ki ce ai wancan shekara an ce daren 21 ce, ki bano ki sallolin ki, ki bautar Allah a daren 21, ki buɗe hanci ki ta barci, ko kuma ki ta abubuwan da ba su da amfani, ki asarar sauran dararruka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana yawo yake daren ba dare ba ɗaya ne ba. Babu dare wanda za a ce miki ai tunda ta zo ta wannan daren 21 ne, ko kuma daren 25, ko daren 27, ko daren 29, shikenan ki bar saurarakin kwanakin ki yi asarar su. Wata baiwar Allah tana ce min, ta ce ai ana gaya mata aka ce daren 21 aka yi ta, ta ce daren 23 wata shekara za ta tafi kasuwa. Baiwar Allah nan ta ce ai inda ta ji malamai suna kwatankwacin ranar da in ya kasance daren Lailatul Qadr ne wanda ake kwatanta shi babu sanyi babu zafi, zaka ji huɗu, zaka ga nutsuwa kai kanka, zaka ga garin yayi kyau. Ta ce da ta fita ga baki ɗaya sai ta ce ai ina, ta ce na tafi gurin hawa mota zan tafi kasuwa, ta ga ba za ta yi wannan asarar ba, ta ce zuwa za ta yi ta yi kasuwancin lahira. So yar uwa, ki kasance irin wannan yar uwa tamu, musamman yanzu a rufe ake a gida, a zaune ake, babu wani inda ake tafiya. Kada ki bari shetan irin inda yake yaudara ki a shekarun baya. Aikin gida baya tashi, karkaɗe karkaɗen ki sai 10 ƙarshe, kwalliyan jikinki sai 10 ƙarshe, yawon kasuwannin ki sai 10 ƙarshe. Yar uwa, duka wannan abin da zaki lalata lokutan ki, wallahi Allah in ya ga dama yar uwa sai kin gama kona lokacin ki, kin yi asaran daren Lailatul Qadr in kuma za a zo a saka ki alkafani a kai ki abin ne, ko kuma Allah ya kaddara ya dora miki wani jiyar wanda kina kwance kina wai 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 wai, wannan ayyuka da kika bata lokacin ki aka, kin yi asarar duniya kuma kin yi ta lahira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan haka yake mai tarin albarka, ki tashi ki yi ƙoƙari, ki daure, ki kori shetan. A gaya wa yara su shirya matansu da mazansu gabaki ɗaya, kowanne ya shammare ya gyara ya shidda helin shi. Ko ista'izu billahi minash shaitanir rajim.
Ai shiri yar uwa, gobe ne in Allah ya sa muna raye, yau muna 19 a wannan wata mai albarka. Allah subhanahu wataala ya kiraye shi dama ayyam ne ma'dudat, gaskiya mun ga haka, muna ganin haka Allah da gudu yake zauwa. Jiyan nan muka fito muke murna Allah ya nuna mana wannan lokaci, gashi yanzu mun fara har hada kayan bankwana. Allah subhanahu wataala ya amshi ibadodinmu, Allah ka yanta mu daga wuta zuwa aljanna ya arhamar rahimi. Dan haka ke mai tarin albarka yar uwata, ki yi ƙoƙari kada ki bari ki hasarar wannan lokuta, ki biyo ni ki dan ƙara jin nasiha ta. Allah ya saka miki da alkhairi ya baki ladan saurare.